Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da zuwa shirin PAP Hausa. Sunana Badiya Abu Gidado. A wannan makon ne ake ceto yaran da aka sace tare da malamansu a jihar Oyo. Haka zalika, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya cika shekara ɗaya cif da komawa zuwa ga mahaliccinsa. Kowane darasi rasuwarsa take koya wa 'yan siyasan mu? Ku biyo mu. Sannan za ku ji martanin baƙonmu akan yadda ake yi wa jiharsa izgilin musamman a kafafen sadarwa. Ku dakace mu. Barka da dawowa. Domin tattauna waɗannan batutuwa muna tare da Alhaji Inuwa Waya, ɗan siyasar jihar Kano. Barka da zuwa shirin PAP Hausa.
Barka ka dai, na gode.
Yawa. Ka yi yunƙurin fitowa takara a shekarar 2023, amma kuma kamar Kanawa ba su san da kai ba. Kamar in ana lissafa 'yan siyasa ba a faɗin sunanka. Duk menene yake jawo haka?
Wataƙil Hajiya baki san labarin siyasar Kano ba ne sosai. Wato na yi ƙoƙarin in tsaya takarar gwamna a zaɓen shekara ta 2023. Kuma mun yi rawar gani, abubuwan da muka faɗa mutanen Kano suna so, maza da mata, matasa da manya, duk sun suna son abubuwan da muka fito da su, musamman na yaƙi da shaye-shaye, musamman na yaƙi da daba da jagaliya da sace-sace da kashe-kashe, musamman na ƙoƙarin mayar da yara su koma makaranta, su daina yawon banza. To waɗannan abubuwan duk da muka yi, jama'a Kano sun karɓa. To amma Allah bai yi ba na sami daga jam'iyyata, na samu a jam'iyyar APC. To Allah bai yi ba na samu takarar, wani ya samu, shi ma kuma dai mutumina ne. To bayan ya samu, jam'iyya ta nemi in taimaka, kuma na taimaka wa jam'iyya, na ba su ofishina, wanda har yanzu ofishina ne na ba su da jam'iyyar APC take aiki da shi a cikin jihar Kano. Sannan na yi kuma shugabanci kwamiti na taimakawa a tattarawa kuɗi ɗan takarar gwamna a lokacin, wato Nasiru Yusuf Gawuna. Na yi chairman na fundraising committee da ake kira. Sannan kuma duk inda aka je campaign, na yi je campaign tare da ni aka. To a lokacin duk wanda kika gaya masa sunana ko kika ce da shi na yi kaza, to lallai zai gaya miki eh, Inuwa Waya ya yi rawar gani a harkokin siyasar a jihar Kano. Mun je makarantu, mun kai littattafai, mun kai uniform, mun kai kayan aiki irin su kwamfuta, su biro, su pencil, rula, kayan aiki na 'yan makaranta, duk mun taimaka a kan wannan. To bayan zaɓe ya shige, ni ina da wani abu, kuma haka dama ya kamata. Ana gama zaɓe ana cewa wane ne ya ci, an rantsar da shi, to siyasa ta ƙare. Sai ka bar su su je su yi aiki.
Kana nufin kai zaka fidda kanka?
Ka bar gwamnatin da ta ci ta yi wa jama'a aiki. Ba za ka zo kai ka faɗi zaɓe, wasu sun ci zaɓe, kuma kai ka hana su su yi aiki. Yau ka shigo da wancan an yi kaza ba daidai ba, wannan bai yi ba, wancan gashi an ƙi a yi, kuma kai ba za ka faɗi ga yaya za a gyara ba.
Kana nufin to baka isa ka faɗi ne ba ko ko?
Abin da nake nufi shine gwamnati da ta ci tana buƙatar kwanciyar hankali da za ta yi wa jama'a aiki. Amma kai in ɗan adawa ka ci gaba da adawa bayan kuma an yi zaɓe, kafin wani lokacin wani zaɓen ya zo, to ba shi da wani amfani, hana gwamnatin aiki kake yi. To shi yasa kika ga a Kano na koma na yi shiru, ba na cewa komai.
Ina ganin abubuwan da suke faruwa. Kuma ko kafin gwamnanmu ya koma jam'iyyarmu ta APC, ni a matsayina na dattijon Kano ina yawan gaya wa mutane cewa ya kamata mu haƙuri mu bawa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf dama ta yi aikin da ta dace. Ni dama ina faɗa. Kuma bai kamata mu shiga rediyo zage-zage wannan, kushe wannan, kushe wancan, bayan kuma suna ƙoƙarinsu. To, yau mun waye gari cewa gwamna ya dawo, kamar yadda ya dawo jam'iyyarmu. To, a hakan dai da na duba na ga cewa shi wannan gwamnan yana aiki.
Ok, to yanzu babu ɗan takara kamar Abba Yusuf ɗin kenan?
Ƙwarai da gaske.
Shi dalili?
Dalili da isa shine, na farko dai a yanzu a tsarin dokokin jam'iyyarmu ta APC, gwamna shine shugaban jam'iyya a jiharsa. Kuma idan gwamna ya yi falle ɗaya kuma yana da dama, sannan ya nema zai yi falle biyu, to dole a bashi. Wannan ƙa'idar jam'iyyarmu ne. Kin ga biyu? To shi a kan Injiniya Abba Yusuf sai ya daɗa ƙaruwa cewa yana yin ayyukan da jama'ar gari suke so. Saboda haka ka ma tsaya ka ce wai za ka yi adawa da shi ta takara bai dace ba. Bai ma tashi ba. Ba ma inda za ka je. So gwanda a tsaya a mara mishi baya ya ci gaba da irin ayyukan da yake yi wa Kano na taimako. Yana ƙoƙarin gyara ruwan sha, yana ƙoƙarin gyara harkar filaye da ta lalace a Kano, ta janwo har kisa-kisa ake yi ma.
Amma to ai muna ganin kamar manyan APC na jihar Kano kamar suke juya gwamnan.
Na gaya miki shine shugaban APC ɗin ma a cikin jihar.
Amma to ganin cewa kamar ya yi dawo APC ne shi yasa suke juya shi.
Wannan 'yan adawa ne suke faɗa haka. Amma abin da aka ce gwamna in ka dawo kai ne shugaba, kuma aka bashi shugabanci, kuma aka yi tsari wanda i nuna cewa shine shugaban. To amma kin san akwai dattako. Lokacin da aka zo, misali zan baki wannan, zaɓar deputy governor, da gwamna ya tara mu manyan APC a Kano, cewa ya yi shugaban ƙasa ya gaya masa ya zaɓi duk wanda yake so ya zama mataimakin gwamna. Tunda shi wancan na da ɗin ya sa hannu ya bari.
Shi me dalilin shi na bari?
Za mu zo wannan, amma bari in ƙara shi wannan. Amma shi gwamna ya ce, duk da shugaban ƙasa ya ce ni ne hurumina ne, tsarin mulki na jam'iyya ya ce hurumina ne, tsarin mulki na ƙasa ya ce hurumina ne, amma ni na ba ku dama ku kawo min sunaye guda uku, a ciki sai in zaɓi ɗaya. Kin ga wannan abun ya nuna dattako ne ai. In wani ne zai ce shi zai yi, amma tunda da kansa ya ce duk da na san ni ne zan yi, amma dai na ba ku dama ku kawo mun. Kuma haka aka yi, aka kawo ukun kuma ya zaɓi ɗaya a ciki. To shi abin da isa wancan tambayar da kika, shi wancan deputy gwamna na da ya bar aiki, saboda shi ya ce ba zai dawo jam'iyyar APC ba. To kuma tunda gwamna ya dawo jam'iyyar APC kuma ticket guda ɗaya ne, saboda haka gwamma shi ya bar gabaki ɗaya, ya bar gwamnati ya koma ci gaba da jam'iyyarsa. To shi yasa ya bari.
To a yanzu kamar yadda Allah ya yi wa Kano arziki, amma za ka ga talauci ya mata katutu. Wace irin gudunmuwa ce da ku 'yan siyasa ya kamata ku bayar wanda ba ku bayar ba?
Wato wannan abun yana da mahimmanci kuma yana da matuƙar damu game da duk wani ɗan Kano. A gwamnatin Kano Tana ɗaya daga cikin gwamnatoci a da wanda take tafiyar da tattalin arzikin Najeriya gabaki ɗaya. Wurin gyaɗa, wurin auduga, wurin shinkafa da kuma wurin fasaha ta gina da inganta madatsun ruwa a ƙasa. Reka wadda take kula da harkokin ruwan Kano a lokacin ba ma cikin Najeriya ba, har ƙasar waje take zuwa take yin aiki, ta taimaka wa ƙasashe irin su Nijar, su Chadi, su waye, su yi madatsun ruwa kuma su nuna musu yadda za a yi. Ga ɗimbin kasuwanci, ga kuma makarantu, ga addini. Kano babban gari ne. To amma tafiya tana tafiya sai aka shigo da siyasar farko da nake gaya miki wannan 1979. Kin gane? Tun daga nan abubuwan suka fara taɓarɓarewa na gwamnati. Harkar ilimi ta ƙasa. To a lokacin ana mulkin farar hula a gwamnatin tarayya, gwamnatin Shehu Shagari, suka saka abin da ake kira takunkumi, austerity measures, takunkumi na tattalin arziki. So gwamnatin jihar Kano a lokacin makarantu aka mai da su daga na kwana aka dawo da su je ka dawo. Sannan manya-manyan malamai masu ilimi da aka ɗauko daga ƙasashen duniya, Birtaniya, Australia, Canada, Pakistan, Egypt, India, Philippines, Cuba, duk kwangilolinsu da suka ƙare gwamnati ta ce ba ta da kuɗi, ta ku tafi. Sannan likitocin da aka ɗauko daga waɗannan ƙasashen dai na duniya da suke tafi da harka asibiti mai kyau, su ma kwangilarsu na ƙarewa aka ce ku tafi. Kuma gwamnati ba ta saka tsari na yanda abubuwa zai tafi a daidai ba. To gwamnatin farar hula ta wannan lokacin za ta ɗauko mutumin da ba shi da ilimin asibiti, ka zo ka ɗauko ka ce shi ne shugaban ma'aikatar lafiya. To duk irin waɗannan abubuwan sai suka zo suka gurgunta tattalin arzikin jihar Kano.
Yanzu abubuwan duk da suke faruwa, mostly za ka ji an ce ai Kano ko Kanawa, abubuwan da ke faruwa a social media.
Eh, dalilin da isa za ki ga ana cewa Kano ko Kanawa a social, saboda muna da ɗumbin matasa. Amma duk matasan nan ba sa yin aiki, ba sa mai da hankali su ƙwazo su ga cewa sun nema wa kansu mafita mai alheri. Duk cikin social media da kike faɗa, a arewa 'yan Kano ita ce hedikwata. Amma ba za su gaya miki maganar yaya za a yi matasa su ci gaba da yin ilimi, yaya matasa za su samu sana'ar hannu, yaya matasa za su shiga cikin al'amuran siyasa gobe don su ma su karɓi gwamnati don su gyara ƙasar ba. Ba za su gaya miki wannan abun ba. Sai dai su ihu cewa a'a, waccan irin mijinta ya gano wannan, wannan matarsa ya gano wannan, aikin kenan.
Amma ai an buɗe wurin koyon sana'a a Kano, amma har yanzu mun ga babu wanda ya je ya koya.
A'a. A'a, Hajiya, ya za ki je haka? Ai kuwa in dai za a yi maganar Kano a yau, don ina zuwa akan abun, a yanda ake magana Kano a yau ta canja alƙibla. Ai waɗannan abubuwan duk da nake gaya miki sun taso, shi sa na jawo miki tarihi. To yanzu dab da wannan lokacin da muke magana, shi wannan gwamnan, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yanzu ya haɗa kai Da mutanen arziki na Kano irinmu, muna ba shi shawara ana dudduba abubuwan da ya janwo har matasan Kano su hankalinsu ya tafi can wurin wani social media, ba ta farkin taimakawa kansu ba gurin ilimi, wurin aiki, wurin gyara tattalin arzikinsu da kuma nema wa kansu manoma.
To shi zargin da ake yi na wannan inda aka ce an buɗe na koyon sana'a, shi wannan zargin da mutane
Shi fa wannan lokacin ba wani zargi, wani ne ije i bidiyo wata center guda ɗaya, ya zo ice kaya sun lalace. Shi kike magana a kai. To wannan center da ya je, lokacin an rufe ta ne ana maintenance work. Aikin maintenance ake, gyara ake yi. Amma yanzu ma an buɗe ta ana aiki. Ko sun ƙi ko sun so, dole ne mu yaba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf saboda irin aikin da yake yi a Kano. Kwanan nan, satin da ya shige, Jami'ar Paris ta yi wani bincike a ƙasashe guda 15 na Economic Community of West African States, wato ECOWAS. Kuma ta ɗau makarantu 209 irin waɗanda suke ba da ilimin firamare da na sakandare. Kuma waɗannan 209 ɗin da makarantun gwamnati da kuma na 'yan kasuwa. Ta duba nawa ne kowace a cikin wannan ƙasar suka kashe akan harkar ilimi da kuma yunƙurinsu na kan harkar ilimi. Sai bincike ya nuna cewa Kano a ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf ita ce ta farko a cikin waɗannan makarantu 209 ɗin waɗanda suke kashe kuɗi kuma suke gyara harkar ilimi.
To a yanzu za mu je ɗan gajeren lokaci, za mu sake dawowa da sauran tambayoyin da za mu yi.
To alhamdulillah.
Za mu je hutun gajeren lokaci, idan muka dawo za ku ci gaba da jin tambayoyinmu tare da baƙonmu a yau.
Kuna da labarin cewa shirin nan na PAP Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato @PAPShow Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PAPShowNG, na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PAPShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake. Sai ku bi, ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. PAP Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara.
Barkanmu da dawowa tare da ni Badiya Abu Gidado. A yanzu harkar tsaro ta yi ƙaranci a ƙasar nan. Me za ka iya cewa musamman yadda ƙarancin tsaro ya yi zama a Arewa?
Wato har yanzu mutane ba sa ganewa. Shi harkar tsaro harka ce da ta shafi kowa, ba wai jami'an tsaro ba kaɗai. Ta shafi jami'an tsaro, ta shafi ma'aikata, ta shafi 'yan kasuwa, ta shafi yara, ta shafi manya, ta kuma shafi maza, ta shafi mata. Saboda haka kowa yana da nasa gudunmawar da zai yi a kan harkar tsaro. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta siyo kayan yaƙi. Akwai ita kanta wahalhalun da gwamnati take samu wurin ƙasashe masu wallafa kayan makamai. Shi kansa siyan kayan makaman wahala ne. Amma duk da haka kullum Yawwa, dalilin da isa su ƙasashe masu makamai suna saka wasu sharuɗoɗi
Wahala kamar yaya?
Kan irin yadda za ma ka sarrafa makaman. Sai ka cike wannan fom ɗin, ya za ka yi, a ina za ka yi amfani da su, waye za ka yi amfani da su, akwai 'yancin bil'adama a ciki, akwai irin maganar demokradiyya a ciki, akwai maganar extrajudicial, a ce kawai ana kisa mutane ne ba shari'a ba waye, duk irin waɗannan abubuwa ɗin. Kuma su je su samu wani labari a wani wuri daban, su zo su ce za su ɗora maka kai da kake siyan makamai. So sai ka ta yin wannan abun, je ka dawo, je ka dawo. Amma da haka gwamnati ta yi ƙoƙari ta sai makamai, kuma tana kan siyan makamai.
Sannan yanzu yadda aka sace yaran Oyo, wanda rana ɗaya aka sace da yaran Borno. Me za ka ce kan wannan abu da rana ɗaya ya faru, amma an ceto yaran Oyo, 'yan Borno kuma mun ji su shiru har yanzu?
Duk biyun suna da mahimmanci a gurin gwamnati, kuma suna da mahimmanci a gurin jami'an tsaro, kuma suna da mahimmanci a gurin mutane irinmu, saboda kana maganar ran ɗan adam, kuma ran ɗan adam ɗin nan Allah ya ce ka girmama shi, ka kula da shi, kar kai wasa da shi. To abin da za ki duba a ɓangaren ƙasa ne daban guda biyu. Shi wannan ɓangare da kike magana na Borno, kar ki manta akwai daji iri-iri, dajika ma zan ce iri-iri, kuma akwai babban daji Sambisa Forest da ake kira dajin Sambisa, wanda ba har yanzu ba a ƙididdiga iyakansa ina ya tsaya ba, kuma ina bodansa ta tsaya. Kuma kar ki manta cewa ta haɗa da ƙasashe guda uku wannan area na ƙetare, da ƙasar Kamaru, da ƙasar Chadi, da ƙasar Nijar, duk irin sun haɗo waɗannan area ɗin. Kuma duk waɗannan ƙasashen da na gaya miki suna da nasu matsalar 'yan ta'adda.
Abin da muke fama da shi,
Abin da muke fama da shi su ma suna fama da shi. Kuma akwai haɗin kai tsakanin 'yan ta'addansu da 'yan ta'addar da suke addaba mu a nan ƙasa. Saboda haka idan misali ka ɗau waɗannan yaran, sai ka yi aiki tukuru kuma akan abin da ake kenan, ka tunani suna ƙasar ne ma su, ko suna wace ƙasa, ko suna wannan. To kin ga shi na wannan dajin Oyo ɗin ai bai kai wannan girma ba. Kuma sannan babu wata boda, wata ƙasa da zaka tsallaka da shi ka ce za ka kamo. Saboda haka a hankali a hankali shi yasa zai yi sauri. To amma a nan ɗin ma a Borno an sha fito da mutane a irin su Marte, an sha fito da mutane a gurare da yawa. Amma ka duba yanayin shi ne ake cewa a turanci terrain na gurin da yanda ya tsaya zai yi. Muna da porous borders a nan area. Porous in the sense that za ki tarar da cewa duk bodojin ba wai fence aka sa ba. Kin ga? Saboda haka za su shigo, kuma duk duniya inda ake da irin wannan porous border ɗin, to dama magana cewa wai za ka sa tsaro 100% a wannan gurin babu. To amma akwai haɗin kai da jami'an tsaron Najeriya da kuma jami'an tsaron waɗannan ƙasashen. Kuma har yanzu ana yi, duk da cewa an ɗan samu mishkila lokacin da aka yi coup a Nijar da Burkina Faso da Mali akan a matsayin, saboda matsayin African Union akan mulkin soja. Amma har yanzu ana ƙoƙari a yi wannan haɗin kan don maganin matsalar tsaro. To amma bari in yi wannan maganar, su kansu mutanenmu suna da matsala na tsaro. Yanzu mutum ne zai shigo, kin ga da muna yara, idan baƙo ya shigo guri sai an yi rijista ɗinsa a gurin mai unguwa, sai mai unguwa ya kai wa dagaci, daga nan har dagaci ya kai wa hakimi, hakimi ya je ya gaya wa local government chairman. Duk a yi rijista, daga ina baƙo yake, me ka zo yi nan garin, kwana nawa za ka yi, in kuma zama za ka yi to za mu kula da kai kuma mu bincika daga can inda ka taho mu gani me za ka yi, duk an sani. To yanzu babu wannan.
Baka ganin ko saboda yanzu Yadda mutane suke fiɗi ko yawa ne da aka yi?
Yawa, yawa, kana yin yawa kana daɗa gyara tsarinka. Amma idan ya zamanto cewa kawai yawan kake yi baka duba tsarin, to ai akwai matsala. To shine tsarin yanzu ya kamata, shine muke magana, ya kamata dole yanzu ba unguwa, ba mai unguwa ne yanzu, ai akwai, ba dagaci, ba hakimi, ba local government chairman, da akwai.
Amma
Kuma duk yawan da aka yi za su mai unguwa ya san yan unguwarsa. Duk yawan da aka yi.
Amma kana ganin mutane suna ba su muhimmanci yanzu ko ba su ba su?
Suna bayarwa. Kuma idan aka nuna wa mutane ɗin cewa lalle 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 ga tafarkin nan, amma idan ba a yi ba akwai doka. Yanzu mutum zai taho daga wani duniya sai ce nan gidan nawa ne haya, sai a ce da shi 50,000 ne, sai ya ce to ba ta yi, sai ya ba da 50,000. Shikenan, a za ka ba wannan la'ada duk ya haɗa ya bayar, ya zo ya tare. Kuna kallon mutumin nan ba ku san daga inda yake ba. Sannan kuma mutumin nan ya kawo wasu jama'a suna zaune da shi, sannan ba za su fita ba sai bayan magariba, ba za su shigo gida ba sai da safe da asuba. Duk kuna kallo. Wata rana kawai sai ki ji bum, mutanen nan sun tashi an yi aika aika a wani guri. To abin da yake damun mutane kenan.
Yanzu za mu koma kan siyasa. Ga zaɓen 2027 yana tunkarowa. Kuma ana zargin gwamnatin APC ta hana 'yan adawa sakat. Me za ka iya fiɗiya kan wannan al'amarin da duk ke faruwa?
To ni ɗan jam'iyyar APC ne, kuma a yanda na fuskanci abun, akwai jam'iyyu na adawa, ina ganin su kuma ina ganin suna abubuwansu. A ƙasar nan yanzu ba jam'iyya ɗaya ba ce kawai, akwai jam'iyyu. Ko ɗazu na karanta cewa jam'iyyun nan sun je sun shigar da sunayen 'yan takararsu da sunayen waɗanda za su tsaya musu majalisa ne, sanata ne, gwamna, har ta shugaban ƙasa. To mutanen da kuka yi wannan kuma ina ne wai magana wai cewa an takura? Ai na kamar tunda na karanta hacce sun je kenan, akwai suna nan, suna nan. Kin gane? Yawanci wani lokacin abin da yake faruwa shine mutane suna buɗe baki su yi magana, kuma su yi magana ba sa la'akari da abin da zai kai ya kawo. Akwai abin da ake kira a turanci you know we should not, zan fassara, we should not overheat the polity. Wato shine ka daina kana babba ka zo ka ringa ruruta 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 wuta. Abin da bai kai ya kawo ba, ba a je ko ina ba, an fara yin abu, tsari ya taho, wani bai yi tsarin ba, an ce ku gyara ko kuma ku yi nan ga inda doka ta ce, shikenan sai ka concluding ka ce za a hana. Amma ina so in tabbatar miki da cewa in za a zo zaɓe, jam'iyyun adawa su ma za su tsaya zaɓe. In abin da kike so ki ji na faɗa kenan, to na gaya miki jam'iyyun adawa za su tsaya zaɓe. Gwamnatin mu ta APC ba ta da wani hurumi da ta shirya a zuciyarta wai cewa irin ta hana 'yan adawa zaɓe su tsaya. A'a, ai Nigeria is a multi-party democracy. Akwai inda suke, akwai ƙasar da take party ɗaya, jam'iyya ɗaya, akwai ƙasar da take biyu, ko ba haka ba? Akwai kuma wanda suke da yawa. To irin mu irin ƙasarmu da muke da yawa ne, in ka ce za ka yi party ɗaya, ai sai ka canja tsarin mulki ma. Kin taɓa ji an ce an kawo bill a majalisa ta dattijai ko ta wakilai cewa an ƙudiri niyyar dawo da Najeriya party ɗaya? Babu. Shi kuma jam'iyyar wannan abin a cikin tsarin mulki yake. To amma saboda ci da zuciyar mutane da kuma kamar yadda na gaya miki, wani lokacin mutum baya duba girmansa da matsayinsa da kuma irin maganar da zai faɗa da yadda za a ɗauke ta, sai kawai ya fito sai ayyana magana, a ta cece kuce, a ta cece kuce, wanda akwai abubuwan da ya kamata ma mutane su ma mayar da hankali a kai, ba za su mayar da hankali a kai ɗin ba, sai sharri.
So kana ganin 'yan Najeriya za su goya wa Shugaba Tinubu wannan zaɓen idan ya zo, yadda suke ganin abubuwa duk sun taɓarɓare a ƙasar?
Na sha faɗa cewa shi tattalin arziki wato yana tafiya da lokaci. Wannan gwamnatin shekarar ta 3 kenan da zuwa. Kafin wannan gwamnatin ta zo, wallahi tallahi albashi ma sai an ci bashi a ƙasar nan. Albashi ma sai an ci bashi. Kuma waccan gwamnatin da ta shige da wanda ma ta shige kafin ita sun ɗan yi sanya, ba su ɗau wasu matakai ba.
To amma kana ganin talaka zai gane tattalin arzikin ƙasar yana tafiya ko bai tafiya?
To ai shi isa dole ne jama'a su fuskanci abu biyu. Gwamnatin tarayya ɗaya ce a cikin gwamnatoci a ƙasar nan. Akwai ta jiha, akwai ta ƙaramar hukuma. Kuma kowace tana da kasafin kuɗi da za ta yi wa jama'a aiki, da za ta kula da jama'o'inta, da kuma za su gyara abubuwa. Ai wani lokacin da ake maganar wahala ɗin, ai ba wai cewa a babu kuɗi ne, a tsarin da zai sauwaƙa wa mutane abu a yi shi daidai shine mutane ba sa so. Yanzu misali, gwamnatin tarayya tana kula da tsaro na ƙasa, harkar kuɗi, harkar harkokin waje, harkar harkokin cikin gida, duk wannan gwamnatin tarayya ne. To gwamnatin jihohi kuna kula da ilimi, kuna kula da masana'antu, kuna kula da noma, kuna kula da wannan, kuna kula da wancan. Gwamnatin tarayya a local government kuna kula da wannan. To amma idan akwai sakaci daga ƙaramar hukuma, ai ta nan matsalar take farawa. Duk wannan matsalar da kike mun magana yanzu na tsaro ba a ƙananan hukumomi ake yi ba? Ba su da mutane? Suna da mutane, suna da duk wata ƙaramar hukuma 774 da kika sani ta cikin Najeriya akwai chairman.
To kai
akwai sakatare, akwai kansila. Menene suke fitowa?
Me burinka a siyasance?
Ni yanzu? Eh, ni ɗan siyasa ne, kuma na tsaya takarar gwamna a da, amma yanzu saboda wannan gwamnan zai tsaya takara ba zan tsaya ba. Kuma zan mara masa baya, kamar yadda na gaya miki, shi yana aikin da ya kamata a World Health Organization ma, ƙungiyar lafiya ta duniya, ita ma ta yaba mar. Ta yaba Gwamna Abba Kabir Yusuf akan irin ƙoƙarin da yake na aiki na wurin lafiya, kamar yadda aka yi na jihar ilimi. Haka zalika wannan masu zaman kansu da suka je Kano sun ga irin yadda yake harkar gyaran titi, gyaran makarantu, gyaran asibitoci, gyaran madatsun ruwa, gyaran harkar noma, gyaran ma'aikatan gwamnati. Su ma sun yi taro ga manema labarai sun yaba gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. To shi isa ni yanzu hankali na ya kwanta. Dama ni ai shiga ta siyasa shine taimaki talaka. Shiga ta siyasa shine yaya talaka da ɗan talaka za su ji daɗi a rayuwa. Yaya abu zai zo a sauwaƙa wa mutane. Akwai wanda zai shiga siyasa, billahi ifiritu ma wala gwanda ifiritu da shi.
To a nan muka kawo ƙarshen shirin PAP Hausa. Muna matuƙar godiya da ba mu lokacinka da kai. A nan za mu kawo ƙarshen shirin namu.
Na gode.
A nan muka kawo ƙarshen shirin PAP Hausa. Ni ce dai taku Badiya Abu Gidado. Baƙonmu a yau shine Alhaji Inuwa Waya. Allah ya Ubangiji ya albarkaci Najeriya, Allah ya albarkace mu gaba ɗaya, sai wani lokaci.